Hukumar kula da harkokin shari'a ta jihar Kano, Judicial Service Commission, ta amince da waɗansu muhimman naɗe-naɗe, ta kuma janye dakatarwan da aka yi wa waɗansu ma'aikata, yayin da kuma ta ɗauki matakin ladabtarwa akan waɗansu ma'aikatan kotu. Na farko, ta tattauna akan dakatarwan da aka yi wa waɗansu ma'aikatan kotu a watannin baya, Biliya Abdullahi da Awali Ibrahim Khalil da Ismaila Garba, biyo bayan ƙorafi sun yi court order ta jebu. To bisa ga waɗannan bincike, hukumar ta yanke shawarar janye dakatarwar da aka yi wa waɗannan jami'ai. So a cikin wani al'amarin kuma na daban, ta yi bitar korafin da Alhaji Sani Bozo Rimin Gado ya yi akan Hudu Idris, wato magatakarda a kotun Afa Shari'a Court da ke garin Gwarzo, da kuma Abba Bala Gwarzo, mai gadin wacin gadi a dai kotun ta Gwarzo. Korafin da aka yi kansu shine tsoratarwa tare da karɓar kuɗaɗen cin hanci. Shi Hudu Idris an rage masa mataki ɗaya daga cikin grade level ɗinsa, kuma an sanya shi yin ritayar dole nan take saboda karɓar cin hanci, yayin da aka janye kwantiragin Abba Bala Gwarzo nan take saboda rawar da ya taka wajen badakalar cin hanci. Sunana Baba Jibo Ibrahim, kakakin kotunan jihar Kano. Hukumar kula da harkokin shari'a ta jihar Kano, Judicial Service Commission, a ƙarƙashin shugabancin babban jojin jihar Kano, mai shari'a Dije Abdu Aboki, a taron da ta gabatar na 79 na watan Fabrairu shekara ta 2025, ta amince da naɗin waɗansu mutane da za su tallafa wa hukumar wajen gudanar da ayyukanta. Wannan naɗe-naɗe an yi su ne bayan la'akari da yin amfani da bayanai da kuma yadda suke gudanar da aikinsu da tawali'unsu da sadaukarwarsu don ganin ci gaban hukumar shari'a. Waɗanda aka naɗa su ne: akwai Chief Magistrate Hajara Garba Ahmad, wanda aka naɗa ta a matsayin muƙaddashin babban magatakarda na babbar kotun jihar Kano, wato Acting Chief Registrar. Sannan akwai Musa Ibrahim Umar, wanda aka naɗa a matsayin muƙaddashin mataimakin babban magatakarda mai kula da harkokin mulki da ayyuka na musamman. Sannan akwai Usman Adamu, wanda aka naɗa shi a matsayin muƙaddashin mataimakin babban magatakarda mai kula da harkokin alƙalan majistare, da kuma sakatariyar Chief Joji, wato Fatima Garba Yakasai, wanda aka naɗa ta a matsayin muƙaddashin mataimakin babban magatakarda mai kula da harkokin shari'a. Sauran su ne: akwai Chief Magistrate Hadiza Rabi'u Bello, wanda aka naɗa a matsayin muƙaddashin darakta a ɓangaren kula da ma'aikatan shari'a na jihar Kano, wato Judicial Service Commission, da kuma Chief Magistrate Zuhura Madaki, wanda aka naɗa a matsayin muƙaddashin darakta a ɓangaren horaswa, wato training, da kuma Senior Magistrate Malikatu Muhammad Nuraini, wanda aka naɗa a matsayin muƙaddashin mataimakin darakta a ɓangaren training. Bugu da ƙari, hukumar ta Judicial Service Commission a dai wannan taron da ta gudanar ta tattauna akan dakatarwar da aka yi wa waɗansu ma'aikatan kotu a watannin baya, inda ta yanke hukunci akan dakatarwan da aka yi wa Biliya Abdullahi da Awali Ibrahim Khalil da Ismaila Garba, biyo bayan wani ƙorafi da wani mai suna Mustalifa ya shigar dangane da zarginsu da cewa sun yi court order ta jebu. To bayan bincike mai zurfi da kwamitin karɓan ƙorafe-ƙorafe na hukumar ya yi tare da mika ƙorafin ga hukumar 'yan sanda, 'yan sandan sun mika sakamakon bincikensu zuwa ofishin daraktan gabatar da ƙararraki na ma'aikatar shari'a ta jihar Kano, wato Director Public Prosecution, inda daraktan ya ba da shawarar cewa babu wasu isasshun hujjoji da za su sa a same su da laifi. To bisa ga waɗannan bincike, don a tabbatar da adalci, hukumar ta yanke shawarar janye dakatarwar da aka yi wa waɗannan jami'ai da aka ambata sunansu a sama, yayin da shi Biliya, wato Abdullahi, aka yi masa gargaɗi mai ƙarfi da ya guji jefa kansa a cikin haramtattun abubuwa da suka saba doka da kuma tarbiyyar aikinsa. So a cikin wani al'amarin kuma na daban, ita dai wannan hukuma mai kula da harkokin shari'a ta jihar Kano, wato Judicial Service Commission, a dai wannan taro da ta yi na 79 wanda aka gudanar da shi a ranar 6 ga watan Fabrairu shekara ta 2025, ta yi bitar dukkanin sakamakon binciken da kwamitin karɓar ƙorafe-ƙorafe, wato Judiciary Public Complaint Committee, ya yi dangane da ƙorafin da Alhaji Sani Bozo Rimin Gado ya yi akan Hudu Idris, wato magatakarda a kotun Afa Shari'a Court da ke garin Gwarzo, da kuma Abba Bala Gwarzo, mai gadin wacin gadi a dai kotun ta Gwarzo. Korafin da aka yi kansu shine tsoratarwa tare da karɓar kuɗaɗen cin hanci. To biyo bayan zuzzurfan bincike da kuma bibiyar waɗanda ake zargi a gaban kwamitin na JPCC tare da amsawar da suka yi da bakinsu na cewa suna da hannu cikin badakalar karɓar cin hancin kuɗi naira 214,000. A cikin aniyarta tare da sadaukar da kai don tabbatar da martaba da amincin shari'a a jihar Kano, wato ita wannan hukuma mai kula da harkokin shari'a ta jihar Kano ta tabbatar da shawarar kwamitin karɓar ƙorafe-ƙorafe na wannan hukuma, kuma ta ɗauki wannan matsayi kamar haka. Na farko, shi Hudu Idris an rage masa mataki ɗaya daga cikin grade level ɗinsa, kuma an sanya shi yin ritayar dole nan take saboda karɓar cin hanci, yayin da aka janye kwantiragin Abba Bala Gwarzo nan take saboda rawar da ya taka wajen badakalar cin hanci. Hukumar kula da harkokin shari'a ta jihar Kano za ta ci gaba da ƙudurinta na kakkaɓe cin hanci da karɓar rashawa domin dawo da kima da daraja da aka san wannan ɓangare na alƙalai da kotuna da shi. Hukumar ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen tabbatar da bin doka da oda da kuma tabbatar da ɗa'ar ma'aikatan shari'a domin samun amincewar jama'a a cikin tsarin gudanar da shari'a.